Ita rayuwa tana cike da abin ban mamaki. A kowace wayewar gari, yayin da wani ke farin ciki, wani a yanzu haka baƙin ciki ya lulluɓe shi. Yayin da wasu ke nishaɗi a gidan biki, wasu kuwa zaman makoki suke yi. Tsayuwata a wannan babban tsauni ta birnin jihata na hango wata babban hatsari da ke zuwa gare mu, musamman mu matasa. A rayuwa na koyi darasa kama daga iyaye, malamai, abokai, jama'ar gari, halittu da kuma yanayin rayuwa kanta. Kafin in bayyana abin da nake son faɗakar da mai sauraro na a wannan lokacin, zan so in nemi aikin gafara. Dalili kuwa shine abu mai wuya a duniya shine daidaita tunanin ɗan adam. Sai dai ba zan fasa bayyana zahirin gaskiyan rayuwa ba, domin babu wanda zai ga rana ya ce fitilar mota ce. Na koyi babban darasin rayuwa da ta addabi rayuwar matasa a yau daga wannan dabba da Allah ya halitta, wato giwa. Giwa na da girma, kuma giwa na da ƙarfin gaske. Giwa na iya tura itace kai tsaye. Giwa na iya tura mota tamkar yadda za ka iya tura kujerar zama. Ta ɓangaren tunani kuma, giwa na iya tuna duk hanyoyin da ya bi, da hanjinsa ke gane maƙiyansa. Idan ko ya saba da mutum har kuka rabu, to giwa na iya tuna ka ko da bayan shekaru 25 ne. Amma kash, wannan rashin mantuwan shi ke mai da shi bawa. To wai shin menene dangantakar rayuwar giwa da kuma tunanin matasanmu a yau? Na san ita ce tambayar da ke zuciyar mai sauraro, amma ga yadda take tafe. A lokacin da giwa ke ɗan yaro, masu kiwon suna da hanyar mallakar tunaninsu. Kuma hanyar ita ce, suna ɗaura ƙafa ɗaya na giwan da sarƙa su mar tike da itace. Da shike giwa yana son 'yanci kamar kowane halitta da ke yawo a doron ƙasa, yakan so ya tafi inda ransa ke so, amma sarƙar ba za ta bar shi ya aiwatar da abin da yake so ba. Sau da dama yakan yi ƙoƙarin ya kuɓuta wajen jan sarƙar, birgima har ma da kuka, amma ƙoƙarin nasa babu inda za ta kai shi. Haƙiƙa lokacin da yake yaro bai da ƙarfin tuge itace ko tsinka ita sarƙar. Haka yake kasancewa cikin wannan ƙuncin har ya girma. Abin mamaki shine giwan na girma ana rage ƙarfin sarƙar, wato daga mai kauri zuwa mara kauri. Lokacin da giwa ya riƙa, ko da igiya ka ɗaure shi a ƙafa, tunaninsa har yanzu wannan babban sarƙar ce. Kuma ko a tiken awaki ka ɗaura shi, a tunanin nasa wannan itacen da aka ɗora shi ne a lokacin da yake ɗan yaro.